To ya maganar wanka, kana wanka kullum?
Wani bi nika wanka.
To wanki fa?
Ko shi wani in wani bi na in na wani bi na yi wani bi wani.
Ya magana abin da ya shahi zuwa makaranta, kullum kana zuwa makaranta?
Mm.
Ina haka zuwa?
Can dai hayan ƙarza can dai nika zuwa.
Hayin ƙarza? Daga nan tankin ruwa ka tashi hayin ƙarza? Eh? To ina haka kwana?
Wani wuri in ka adda shago sai a ko bagala nan wurin in ako ɗan wani maci nan sai in kwanta nan.
Sai safiya ta waye sai ka tashi.
Mm.
A wurin ruhe yake koko dai?
A'a, ba rufe yake ba.
Ga hili haka kwana.
Sai dai ka ce katako katako ne an kasa sai an ka so a rufe shi sai an ka bar shi haka nan.
Sai ka bashi haka sai ka kwancin ka in safiya ta waye sai ka tafi ka. In safiya ta waye me ka zuwa yi?
Akwai mai kunu nan wurin.
Akwai mai mi?
Kunu.
Mai kunu? Me ka kawo mai kunun?
In na mata aiki ta zuba min kunu in sha in yi zai in ta yi wurin bara in na samu shi kenan.
Ka je wurin bara. To da daddare fa?
Da daddare in na zo ban samu ba in dawo in kwanta.
Ka kwanta. To malamin ka ya san inda kake yanzu? Shi babanka yana zuwa Gusau?
Mm.
Tun da yanzu ya taɓa zuwa wurinka? Bai taɓa zuwa ba? An taɓa sa ka makarantar boko? Can garinku an taɓa sa ka ta Arabiya?
Mm.
An taɓa sa ka.
Labarin wannan yaro mai suna Kabiru labari ne mai matuƙar tayar da hankali. Domin kamar yadda mun ka zanta da shi, bai ma san shekaru ne nawa ba. Haka zalika mahaifi ne ya ɗauko shi daga wata ƙaramar hukumar mulki mai suna Ƙauren Namoda ya kawo shi garin Gusau da sunan neman ilimin addini wanda an fi sani da suna almajiranci. Sai dai kash, tun da mahaifin nasa ya kawo shi a garin Gusau bai taɓa tako ƙafa ya zo garin Gusau ba da sunan ya zo wuri ne ya diba halin da yake ciki ba. Haka zalika ya kawo shi ne da kayan jiki kala biyu kurum, kuma tun da ya zo kala ɗaya tilo ita ɗaya a gare shi, ma'ana waccan kamar da baki ne an ba wani. Haka ne ya sa baya wanka baya wanki sai can ba a rasa ba. Duk da cewa kyamara ba za ta iya nuna irin matuƙar dauɗar da ke tattare da shi ba, amma duk wanda ya gani zai ga cewa lallai tabbas wannan yaro yana cikin tashin hankali kuma rayuwa ta yana cikin ƙunci ba ɗan kaɗan ba. Ya bar zuwa makaranta gabaki ɗaya, ya bar kwana makaranta. Asali ma cikin wani kango yake kwana. Kamar yadda labarta da bakinsa, yakan kwana nan kuma ga fili ne in safiya ta waye ya tashi ya rinƙa ma mai sai da kunu aikatau domin ta ba shi kunu. Daga nan ne da rana ya je wurin bara, in ya samu ya ci, in bai samu ba da daddare ya dawo ya kwanta a wannan wuri. Mun tambaye shi komi akan rayuwa ta ya ba mu labari irin yanayin da yake ciki. Abin da ya faru dai shi ne wani ba ko in ce 'yan unguwar da yake kwana a cikin unguwar su sun haga shi ba su san shi ba, sun haga cewa to inda yake kwana akwai matuƙar haɗari domin komai yana iya faruwa ga rayuwa ta yi daga ƙarshe kuma a dawo a ce ƙila su suna da wani laifi. Wanda hakan ya sa sun ka ɗauko shi sun kawo shi wurin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, wato Human Rights Defenders, inda sun ka danƙa masu shiya. Bayan sun danƙa masu shi ne sun ka ɗauki aniyar cewa tabbas za su yi ƙoƙari su samu inda mahaifinsa yake domin ganin cewa an yi ma tufkar hanci. A don haka ne mun zanta da wannan yaro dalla-dalla tare da shugaban wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin jin wane ƙoƙari za su yi domin ganin cewa sun ceto rayuwar wannan bawan Allah. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da su a ofishinsu da ke Gusau, jihar Zamfara, tare da wannan yaro da aka kawo masu.
Kabiru.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 2.
Shekarunka nawa?
2.
Shekarar ka 2 duniya? A kai ɗan me sunan garinku?
Ƙaura.
Cikin garin Ƙaura ko ƙauyen Ƙaura?
Ƙauyen.
Me sunan nan garin da hake?
Gusau.
Wa ya kawo ka Gusau?
Babana.
Me an kawo ka yi?
Karatu.
Karatu na addini ko kuma na boko?
Na addini.
To a wacce makaranta aka kai ka?
Makaranta.
Baka san sunan malamin ba ko?
Na san shi.
Kamanci. To me a sunan unguwar da kaka an haka ka almajirancin?
Zawiya.
Zawaya? Cikin Zawaya?
Eh, wajen abu tankin ruwa.
A tankin ruwa. To ai tankin ruwa ba Zawaya ba ce. Zawaya daban, tankin ruwa daban. Tankin ruwa ne aka kai hako? To yanzu shekarar Kano ko kuma watan Kano da kawo kanan garin Gusau, ko kwana nawa?
Ko ba a yi wata ba.
Ba a yi wata da kawo ka cikin garin Gusau ba? To ga kayan ka nan ne, kala nawa aka kawo ka da isuwa na kaya?
Biyu ne kuma an ba wasu ciwa.
Kayan na jikinka an ɗauka an ba wani? Yanzu an kayan ɗaya gare ka? To ya magana wanka, kana wanka kullum?
Wani ne nika wanka.
To wanki fa?
Ko shi wani in wani bi na in na wani bi na yi wani bi wani.
Ya magana abin da ya shahi zuwa makaranta, kullum kana zuwa makaranta? Ina haka zuwa?
Can dai hayan ƙarza, can dai naka zuwa.
Hayin ƙarza? Daga nan tankin ruwa ka tashi hayin ƙarza? Eh? To ina haka kwana?
Wani wuri in ka adda shago sai a ko bagala nan wurin, in ako ɗan wani maci nan sai in kwanta nan.
Sai safiya ta waye sai ka tashi. A wurin ruhe yake koko dai?
A'a, ba ruhe yake ba.
Ga hili haka kwana.
Sai dai ka ce katako katako ne an kasa, sai an kaso a ruhe shi, sai an ka bar shi haka nan.
Sai ka bar shi haka, sai ka kwancin ka, in safiya ta waye sai ka tafi ka. In safiya ta waye me ka zuwa yi?
Akwai mai kunu nan wurin.
Akwai mai mi?
Kunu.
Mai kunu? Me ka kawo mai kunun?
In na mata aiki ta zuba min kunu in sha, in zai in ta yi wurin bara in na samu shi ke.
Ka je wurin bara. To da daddare fa?
Da daddare in na zo ban samu ba in dawo in kwanta.
Ka kwanta. To malamin ka ya san inda kake yanzu? Shi baban ka yana zuwa Gusau?
Mm-mm.
Tun da yanzu ya taɓa zuwa wurinka? Bai taɓa zuwa ba? An taɓa saka makarantar boko? Can garinku an taɓa saka ta Arabiya?
Eh.
An taɓa saka.
Assalamu alaikum, sunana Comrade Salisu Umar, wanda an kai sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban kare hakkin ɗan adam ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ga wannan yarinya ya shekara 17, shekara 3 ne mata auren dole. Ta faɗi muku irin wahalhalun da take ciki, kuma wanda an kai mata tsoho ne warin kakanta. Ya kun ka kalli wannan lamari nata, kuma ya za ku shigo domin taimaka mata?
To bayanan duka in haka suke kamar ta faɗi, tunda ba mu shiga cikin kes ɗin ba, akwai rashin tausayi da rashin jin tsoron Allah da kuma rashin tunani, wanda yake dukkan abubuwan da ke sa ɗaya karuwanci irin waɗannan matsalolin ne. Mu kuma Allah ya sani, ya san ƙudurinmu, ya san manufanmu. Abinda ba mu so a yi uku babu ko biyu babu, sanadiyar wani abu a rasa wasu abubuwa, wurin tilasta a yi abin da kai kake so ko kuke so, sai a yi sanadiyar rasa yarinyar, ku ku rasa, mijin ya rasa, duniya ta rasa, wata ta kashe kanta ko ta bi duniya ta faɗa bariki. Yanzu duk ta haɗa da wani ɗan iska ya lalata ta, ba ta ga gidan, ba ta ga mijin, ba ta ga kanta, ka ga uku babu. Saboda haka insha Allah za mu ci gaba da bincike kwakwara, za mu gayyato mahaifanta, dangin mahaifanta, don mahaifinta ce Allah ya mashi rasuwa. Za mu gayyato shi mijin, Sai mu ga wadda ake ciki, kuma mu shiga mai matufka hanci, mu sa a kai ƙarshen matsalar in Allah yadda. Kasancewa mun ji akwai azabtarwa da bautarwa, ɗauri da mari da bugu da sauransu, wanda doka da shari'a duka sun hana wannan. Allah bai ce a yi ba, kuma dokar ƙasa ba ce a yi ba, kuma shari'a ta Allah ma bata ba da dama wani ɗan adam ya yi ba, don ka yi mutum ka azabtar da shi ko ka bautar da shi, ba a yin haka.
A kasancewar kuna aiki tukuru, mutane da dama na son kila su kawo a matsalolinsu gare ku. A ina za a same ku, kuma a wacce namba waya za a kiran ku daga nesa?
Ofishinmu yana nan cikin jihar Zamfara, a cikin garin Gusau, kusa da gidan gwamnati, kuma kusa da inda ake sai da babura, gefen asibitin Farida, kuma gaban Jari Bola, wani wuri da ake ce ma Jari Bola. Kuma nomba wayanmu ita ce 08132494755, 08132494755.
Sassabcin rayuwa da samun ni'ima sai da dausayin baka lafiya ciki lafiya. Safiyar Restaurant and Event Center suke da mu'assasa ta wargaje yunwa da kawar da kishirwa da waɗansu ɓuraguzai da ke yi wa ciki barazana, tare da samar da nishaɗi nan take. Daga karin kumallo har zuwa hantsi ya dubi lude, ko tafiya kake yi ko a gida kake, hanzarta a Safiyar Restaurant and Event Center. A nan ne ake sarrafa abinci nan take, abinci na zamani da namu na gargajiya, ga nau'in sarrafawa da ma miyar da kake so, kama daga shinkafa da sarrafa shinkafa a nau'i daban-daban, ga tuwon shinkafa, saman bita, kuskus, fatan doya da na wake, har ma da waina, da nau'in karin kumallon safe haɗi da shayin madara da mai samar da nishaɗi, da waɗansu nau'in abinci iri-iri. Safiyar Restaurant and Event Center za a iya kai muku abinci a duk inda kuke so, ga bukin aure ko walimar suna, da waɗansu taruka ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma ƙungiyoyi. A Safiyar Restaurant and Event Center akwai katafaren ɗakin taro mai ɗaukar fiye da mutum 200. Wannan ɗakin taro da aka ƙawata tamkar kana a waje. Safiyar Restaurant and Event Center akwai wurin wankin mota ga masu buƙatar yada zango, ga masallaci an samar domin sauke farale, ga masafkin manya wato VIP, har ma da wurin zaman mata domin cin abinci a tsanaki tare da kulawa ta musamman. Mazaunin Safiyar Restaurant and Event Center na nan a Daza, titin Ƙauran Namoda, hannun riga da rukunin gidajen bankin samar da lamunin gidaje na gwamnatin tarayya wato Federal Mortgage Bank, ko a tuntuɓi lambobin waya 08109590736 ko 09020784343. Safiyar Restaurant and Event Center su ne a zahiri, babu zancen kawa ko kyalkyali daga nesa. Ziyarce mu ka tabbatar da mu ne na gaba kuma mun zarce wa tsara. Safiyar Restaurant and Event Center muna buɗiya tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Ga mu da ƙwararrun ma'aikata da suka yi hulɗa da haba-haba da jama'a. Muna maraba da ku a Safiyar Restaurant and Event Center. Sai kun zo.